Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Yayin da gwamnan Kano ya rantsar da mace ta farko cikin tarihin Kano a matsayin cikakkiyar cif joji, al'umma na bayyana abubuwan da suke buƙatar sabuwar babbar jojin ta getta a fannin shari'ar jihar Kano. Wa'adin afkawa sojojin jamhuriyar Nijar ya cika, sai dai gwamnatin Najeriya na shan caccaka daga ɓangarori daban-daban bisa wani yanayi da ke nuna cewar mai bunu a gindi bai kyautu ya shiga gudunmawar gobara ba. Har yanzu rundunonin soji da na 'yan sanda ba su ce ofan ba dangane da yadda wata kurtun soja ta bindige wani kaftin lokacin kafiyu ɗin fasa rumbunan gwamnatin jiha Adamawa. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ne ke muku lale maraba sannunmu da sake saduwa a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Kamar yadda aka sani dai, rikicin jamhuriyar Nijar ya zama wani lamari da Turawa ke cewa complicated. Duba da yadda abubuwa ke neman cakalkalewa. Ga wanda bai sani ba, bari mu yi muraja'a kaɗan don dai a fahimta. Da fara dai sojojin da ke bayar da tsaro a fadar shugaban ƙasa ne suka yi jan ido, inda suka kama shugaban ƙasar Muhammad Bazoum, tare ma da tilasta masa sanya hannu kan takardar wilaya da ke nuna cewar ya sakar musu iko da ragamar ƙasar. Barazanar da shi Bazoum har yanzu ake cewa bai lamunta ba. Ko da yake an samu dagiya daga rundunar sojin ƙasar wacce har ma ta yi barazanar murƙushe waɗannan sojoji ƙarƙashin jagorancin Kanal Abdulrahman Tchiani. Amma kuma kasancewar akwai collateral damage, dole sojojin suka yi haƙuri, tunda dai wanda za su yi dagiyar domin sa yana hannun masu juyin mulkin. Daga bisani ne ƙungiyar haɗin kan ƙasashen nahiyar Afirka ta Yamma ƙarƙashin shugabanta, wanda kuma shine shugabanmu na Najeriya, Bola Ahmed Tinubu, ta bayar da wa'adin kwanaki 7 ga waɗannan sojoji masu juyin mulki da su janye daga fadar gwamnati. Idan kuma suka ƙi, to fa ECOWAS ɗin za ta afka musu ta fatattake su da ƙarfin tsiya. Tun ƙarshen makon da ya gabata dai wannan kwanaki 7 ya cika. Amma fa yunƙurin amfani da ƙarfin sojin ya gamu da yankan kunkurin bala daga 'yan majalisun dattijan ƙasar nan, bayan da suka daƙile wasiƙar da Tinubu ya rubuta domin neman a bashi dama ya kwashi sojojin Najeriya ya danna Nijar. Sanatocin dai, musamman ma daga yankin arewacin ƙasar nan, sun bayyana cewar matuƙar aka afka wa Nijar da yaƙi, to fa tamkar an ƙara jefa yankin arewa cikin garari ne. Banda sanatocin, su kansu al'ummar yankin na arewa ba sa goyon bayan shiga wannan yaƙi da sojojin na Nijar, waɗanda suka kifar da gwamnatin Bazoum, inda galiban suka fi ƙaunar a yi amfani da matakan sulhu wajen shawukan wannan matsala. Kwamarat Nastura Ashir Sharif, guda ne daga kusoshin ƙungiyoyin fafutukar kare arewacin Najeriya, ya ce shiga yaƙi samsam bai dace ba, domin jeji bai gama ci da wuta ba, fara ba ta yi saurin yi wa 'yar uwarta barka ba. Ga Nastura.
Ba ma goyon bayan maganar ɗaukar mataki na soja akan ƙasar Nijar. Muna ba gwamnatin Najeriya shawara da ta ƙungiyar ECOWAS cewar su koma su zauna kan teburin sulhu da fahimta. So da haka mu da mutanen Nijar ba mu da bambanci.
Yanzu haka dai ana jiran mataki na gaba da ƙungiyar ECOWAS za ta ɗauka bayan ƙarewar wa'adin da ta baiwa sojoji. Tuni dai malamai da masu hankali a jamhuriyar ta Nijar suka dukufa wajen addu'o'i da neman ɗaukin mahalicci dangane da wannan yanayi da ake ciki. Ga ma wani malami da ya jagoranci addu'o'in neman ɗaukin mahalicci a jamhuriyar ta Nijar.
Allah, mun miƙa ƙafa gare ka, haba Allah ceto Nijar. Wanga bala'i ba mu san da shi ba, ba mu saba da shi ba, don albarka Annabi Muhammad. Allah ka daidaita su, Allah ka zamnar da Nijar lahiya, ko yanzu jikinmu ya jiya.
Mun ɗauko wannan addu'a ne daga shafin Facebook mallakin mai girma magayakin Kano, Alhaji Magaji Galadima. Da wannan kuma bari mu leƙa jihar Adamawa, inda wata kurtun soja ta saki kunamar bindigarta akan wani soja mai mukamin kaftin wanda ya zo neman alfarma gurin su kan a ɗaga masa ƙafa lokacin aikin tabbatar da dokar taƙaita zirga-zirga. Rahotanni sun bayyana cewar bayan da wasu mutane a jihar ta Adamawa suka fasa rumbun ajiye abinci a jihar, sai gwamnan jihar ya sanya dokar taƙaita zirga-zirga. Shine wannan soja ya fito da kayan gida lokacin da mai afkuwar ta afku. Abokiyar aikinmu ta sashen Hausa na DW da ke can a birnin Jamus, wacce kuma ke aiki a birnin Yolan jihar Adamawa, Fatima Muhammad, ta yi mana ƙarin haske kan yadda lamarin ya faru.
Wani soja yana sanye da kayan gida ba tare da yunifom ba, ya fita zai je tasha ya je kai saƙo. To a daidai inda sojoji yan uwan shi suka tsare hanya, sai ya sauka akan zai zo ya yi bayani musu cewar shi ma abokin aikin su ne. To akwai sojan da bata tsaya ta jira ya iso inda suke ba, kawai sai ta harbe shi.
Kawai sai ta saki wuta.
Harbi ta mishi harbi guda biyu a ƙirji, wanda haka shi ya sanadiyar mutuwarsa. Su rundunar 'yan sandan jihar Adamawa an je an musu magana, suka ce wannan ba hurumin su ba ne, sai dai a ji a samu su sojoji suke da hurumin bayyana duk wani abin da ya faru.
Fatima Muhammad kenan daga jihar Adamawa a tattaunawar da muka yi da ita ta wayar tarho. A yau ne gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya kafa tarihi a jihar nan, inda ya rantsar da mace ta farko a tarihin Kano a matsayin tabbatacciyar cif jojin jihar Kano. Justice Dije Abdu Aboki, wacce ita ce ke riƙe da mukamin a matsayin riƙon ƙwarya bayan kammala wa'adin tsohon cif joji Justice Nura Sagir Umar. Dama can tun farkon aikin ta na alƙali, Justice Dije Aboki ta yi suna wajen kamanta adalci, shi yasa ma da yawan abokan aiki ke mata laƙani da Mrs. No Nonsense. Alƙali ce da ta samu shaida daga abokan aiki da makaraya wajen dagiya akan gaskiya da kuma rashin ɗaukar raini. Alƙali ce da ta shahara wajen rufe idanu kan shari'a tare kuma da ƙin jinin rashin gaskiya. An mata shaida wajen ƙin jinin rashawa, kuma har ga abokan aiki ana matuƙar shayinta wajen batun da ke ƙunshe da wuru-wuru. Babban abin jira a gani shine zira idanu ga wannan 'yar talika ganin ta ci gaba da waɗannan halaye nata da aka santa da su masu kyau. To amma da yawan mutane na ganin cewar sashen shari'a a jihar Kano cike yake da ƙalubale daban-daban. Zarge-zargen rashawa a wasu wuraren, laƙaƙi a shari'a da kuma ƙin gudanawarta akan kari da sauran matsaloli waɗanda ake sa ran sabuwar cif jojin za ta tunkare su. Shin masu sauraro, wani ɓangare kuke so sabuwar mai shari'a ta tunkara a fannin kotuna da shari'a a jihar Kano? Ga wasu daga ra'ayoyinku da za mu ringa kawowa daga yau. Abdulrahman Hamisu na Madina, Bismillah.
To bari mu fara da saƙon Ismail Suleiman da ya ce a ra'ayinsa abin da yake so sabuwar chief jojin ta gyara a fannin shari'a shine a takaita yawan jan lokaci da ake yi wajen aiwatar da hukunci, a ƙara yawan kotuna da alƙalai tare da sanya ido akan yadda suke gudanar da ayyuka. Abubakar Aminu Musa kuwa cewa yi Allah ya ba ta ikon sauke nauyin da al'ummar Kano suka ɗora mata. Allah ya sa a samu adalci cikin shari'u. Shu'aibu Lawan kuwa cewa ya ta ji tsoron Allah wanda shine mai hukunta mahukunta. Ta yi gaskiya da adalci cikin shugabancinta, sannan a rage tsaiko da samun cunkoso a kotuna. Da ƙarshe muna yi mata fatan alkhairi.
To ku ci gaba da aiko mana da gyaran da kuke so sabuwar cif joji ta yi wa fannin shari'a da ma kotunan jihar Kano. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Sama da ɗalibai 250 ne daga ƙaramar hukumar Fagge da ma wasu sassan jihar Kano daban-daban suka amfana da tallafin karatu na ɗan majalisar wakilai mai wakiltar ƙaramar hukumar Fagge a zauren majalisar wakilan ƙasar nan, Honorable MB Shehu. Honorable Barista MB Shehu ya ce matuƙar yana numfashi zai ci gaba da yin duk mai yiwuwa wajen ganin 'ya'yan talakawa sun samu sa'ida a fannin karatu. Dama dai idan har za a yi zancen gaskiya, ai mun sha faɗa muku cewar tun zamanin yana malami a kwalejin legal da ke nan Kano, Honorable Barista MB Shehu ya yi ta hidima wajen biya wa ɗalibai da ke neman taimako ta filin Inda Ranka, musamman ma masu neman karantar fannin kimiyya. Shi ya sa ma babu mamaki dan a yanzu ya share hawayen ɗalibai yana kan mukamin ɗan majalisa. Kafin wannan ma Honorable MB Shehu ya biya wa ɗaruruwan ɗalibai kuɗin jarabawar kammala sakandare ta NECO, ba ma kuma kawai 'yan asalin ƙaramar hukumar ta Fagge kaɗai ba, har ma da wasu sassan jihar nan. Kuma ya yi wannan ne daga aljihunsa. Ubangiji ya masa sakayya da gidan aljanna, ya ji kan iyayensa. A yau ne 'yan majalisar wakilai na tarayya suka kawo ziyarar gani da ido domin duba aikin titin Abuja zuwa Kano, aikin da a baya yake ta tafiyar hawainiya. Da yake bayani yayin duba wannan aikin, guda daga jagororin tawagar, Honorable Sagir Ibrahim Koki, ya bayyana cewar za su yi duk mai yiwuwa wajen ganin an kammala wannan aikin salin alin karatun yankan jaki. Honorable Sagir Koki ya ba da tabbacin cewar duk wani yanayi da ke kawo tsaikon kammala aikin daga yau ya zama tarihi, don haka ya ce al'umma su sha kurminsu. Har ila yau Injiniya Sagir Koki ya ƙudura aniyar baiwa al'ummar ƙaramar hukumar birnin Kano albishir na gyara da yin tituna a dukkanin sassan birnin Kano. Don haka ya ƙudura aniyar farfaɗo da duk wani titi da ya lalace a cikin ƙwaryar birnin Kano da kuma yin sabon titi a inda yake buƙatar hakan. Kuma ya ce nan da ƙanƙanin lokaci al'ummar yankin za su fara gani a ƙasa. Dama kuma tun ma kafin a kai ga shiga majalisar, Injiniya Sagir Koki aljihunsa ya biya wa ɗalibai sama da 200 kuɗin jarabawar shiga jami'a ta JAMB.
Baya ga 200 da aka biya wa kuɗin NECO da matasa 120 da aka ɗauki nauyin horar da su a fannin kwamfuta. Yanzu haka kuma ta ƙarƙashin gidauniyarsa ta Sagir Koki Foundation an ɗebi ɗalibai guda 40 za a biya musu maƙudan kuɗaɗe don ɗaukar nauyin karatunsu a fannin aikin jiya wato nasin. Baya ga mutane alfen wato 1000 da aka tallafawa da sana'o'i da jari, ga tsarin aikin sola da ya samar a lunguna daban-daban na birnin Kano bisa tsarin nan na haske a birnin Kano. Kaɗan kenan daga ayyukan da Honorable Sagir ya fara, kuma ya ce wannan maso mun taɓi ne. To wannan kenan. Da wannan kuma bari mu leƙa kotun shari'ar musulunci da ke PRP, inda aka zartar da hukuncin ɗaurin shekara guda babu zaɓin tara kan wani mutum da ya koro garken raguna tun daga Azare har zuwa Kano. Wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma yana da cikakken bayani.
Tun da fara da 'yan sanda ne suka gurfanar da shi a gaban kotun shari'a musulunci ta kwana huɗu da ke zamanta a gama PRP ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad, bisa ƙunshi tumar haɗin baki don aikata laifi da shiga waje ba da izini ba da kuma sata. Mai gabatar da ƙara Aliyu Abidin ya karanto masa kunshin tumar kuma ya amsa laifinsa. Kotu kuma ta kafa masa shaidun ikirari ta kuma yanke masa hukuncin ɗaurin shekara ɗaya babu zaɓin tara. Mutumin mai suna Adamu Husaini ya gurfana a gaban kotun sakamakon samun su da abokin haɗinsa Adamu Saifullahi, amma shi ya gudu, inda suka je gidan gonar wani mutum a garin Azale mai suna Murtala Rabiu, mazaunin Azaran da ke jihar Bauchi, kuma suka kwashe masa raguna har guda 16 da kuma tumaki guda uku wanda kuɗinsu ya kai kimanin naira 2,472,000, kuma suka kawo kasuwar 'yan awaki a nan Kano domin sayarwa. Hakan yasa jami'an tsaro suka yi nasarar kama wanda aka gurfana a gaban kotu. Ɗayan dama mun baku labari ya gudu. Bayan ke hukuncin na tsawon shekara ɗaya babu zaɓin tara, kotun kuma ta umarci a mayarwa da mai dabbobin dabbobinsa tunda an same su a wannan kasuwa.
To Allah ya kiyashe mu.